Gwamnatin jihar Zamfara ta ce an kama akalla 'yan sintir 10 da ake zargi da mummunan kisan malamin addinin Musulunci a jihar ta Zamfara. A ranar Talata ne aka yi wa malamin Sheikh Abubakar Hassan kisan gilla, inda kuma ake zargin 'yan sintir da hannu a lamarin da ya faru a ƙaramar hukumar Gusau. Gwamnatin jihar Zamfara ta samu labarin mummunan kisan da aka yi wa Sheikh Abubakar Hassan Mada a garin Mada. A cewar gwamnatin, abin takaici ne da za a iya hana faruwarsa a nan gaba. Jami'an tsaro sun kama duk 'yan sintirin da ake zargi da hannu a wannan ƙazamin lamari. Kuma ana son yin ƙarin bayani cewa 'yan sintirin da ake zargi da hannu a kisan ba su da wata alaƙa da askarawan jihar Zamfara. Gwamnatin ta ce sakamakon binciken farko daga 'yan sanda ya nuna cewa ɗaya daga cikin 'yan sintirin da aka kama tsohon ɗalibin malamin da aka kashe ne. Bayanin zai taimaka wa hukumomi su fahimci lamarin tare da ɗaukan matakan da suka kamata. A cewar gwamnatin, za ta gabatar da sakamakon binciken 'yan sanda da zarar an kammala bincike. Haka zalika, gwamnatin jihar ta miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan malamin da kuma al'ummar garin Mada. Ma'aikatar lafiya a jihar Kano ta karyata wani rahoto da ake yadawa a kafafen yada labarai da ke cewa an samu barkewar cutar kyanda a karamar hukumar Birni. Cikin wata sanarwa da ta fito daga sashen yada labarai na ma'aikatar lafiyar, daraktan sashen kula da lafiyar al'umma da yaƙi da yaduwar cutuka, Dr. Imam Wada Bello, ya karyata labarin baki ɗayansa. Dr. Imam ya bayyana cewa kafin a ce cuta ta ɓarke, akwai wasu hanyoyi da ake bi da wasu bayanai da ake dubawa, ciki har da gwaje-gwaje da duba girman cutar da kuma yawan mutanen da suka kamu. Ya ce game da karamar hukumar Birni, a cewarsa ba a bi duka hanyoyin da za a tabbatar da cutar barkewa ta yi, inda kuma ya yi kira ga jama'a da su yi watsi da rahoton saboda ba shi da isassun hujjojin da suka tabbatar da barkewarsa. Majalisar Dokokin Jihar Edo da ke kudancin Najeriya sun fara wani yunkuri na tsige mataimakin gwamnan jihar Philip Shaibu. An sanar da hakan ne a zauren majalisar a ranar Laraba, inda bayanai ke nuna cewa yunkurin ya samu goyon bayan 'yan majalisa 21 a cikin 24 da ke majalisar. A ranar Talata ne aka gabatar da wani korafi kan mataimakin gwamnan, inda ake zargin sa da rantsuwa kan ƙarya da kuma bayyana wasu batutuwa na sirri a gwamnatin jihar. Dangantaka dai ta yi tsami tsakanin gwamnan jihar Godwin Obaseki da kuma mataimakin nasa Philip Shaibu. Ammar Wakili Shanono daga Kano a Najeriya.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.